Duba sosai ka kula. Hazard Pro Max, ba ni na gaya ba, 'yan comment section ne, 'yan teburin faɗa da rubutunsu. Batu akan ɗan wasan Real Madrid Arda Güler, kafin na maganta akan ɗan wasan barkaji. Maza ka sauke manhajar data B2, ga link nan an ajiye a bio a nan TikTok. Ka tafi ka sauke wannan manhaja domin siyan data wa amfanin kanka, sai mu batu akan Arda Güler. Lissafin ku yanzu sai ya tafi a daidai, samun salama a cikin zuci. He is back. Idan mun yi duba da rubutun sama, Arda Güler yau ya dawo. Karo na farko ya taka leda wa Real Madrid, 'yan Madrid sai ku samu sauƙin zuci. Daga bugun tazarar da ɗan wasa Dani Ceballos ya so ya ƙwace, Arda Güler ya so ya bada gudunmawa ta musamman. Da ya doka sai ta da kitirke ta gefe, 'yan Madrid suka san barka da haka. Ta ko ina lissafin motsinsa suke yi, ya take filin, he's back. Idan mun yi duba da rubutun sama, da ya ci ƙwallo da mun banu. A comment section da teburin faɗi ra'ayinka, na san 'yan bana bawa sai sun magantu. But honestly speaking, irin fatan da magoya baya suke da shi akan sabon ɗan wasa idan ya zo ƙungiya, yayin da zai fara wasa ya fara da wasu abubuwan da su san barka da haka. Idan kai duba da irin ƙwallon da yake taka, zaka ce Real Madrid din suna da ɗan wasan da zai iya zama musu mafarkin gobansu. Mafarkin gobansu a hannun yaran da suka kasance 'yan shekara 18 da irin wannan performance a filin wasa. So a irin wannan abin dole abin ya musu cita. Kai taɓa 51 yayin da ya kasance kayi pass masu kyau guda 32, ya kasance kayi shoot on target guda ɗaya, ka dako ta da kitirke sau ɗaya, ka samar da manyan chance da su iya samar da ƙwallo guda biyu. Dole su san barka da ƙoƙarin ɗan wasan. He's back, rubutun marubucin sama. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya idan an dawo gasar La Liga da kuma kofin zakarin nahiyar Turai. Daga ƙarshe sai mu join da ku a comment section idan kun ƙare da lissafin Arda Güler. Yanzu hankalinku na kan shi, imagine da ya ci wannan free kick ɗin. Na san yan adawa teburin faɗa yanka kun makale a hannun mutanen Santiago Bernabeu. Brahim Diaz ya yi ƙoƙari na musamman, Joselu shi ya fara ci musu ƙwallo. Zuwa wani lokacin Nacho shi ya ci kansu da kansu, Rodrigo shi ya ba su ƙwallo ta uku. Jimillar ƙwallaye guda 11 a wannan kakar da assist guda bakwai wa ɗan wasan. Sai ya kasance abin san barka, lissafin sai yanzu yana kan Arda Güler.